Assalamu alaikum. Ɗan uwanku Le Hambal nike tare da ku a daidai wannan lokaci. Addu'a da fatan alkhairi duk inda kake, Allah ya sa kana tare da kariyarsa, Allah ya kiyaye ka da kiyayewarsa. Wato, a duk yanayin da ka samu kanka, ina son ka san cewa Ubangiji ya san da zama. Da masaniyan Ubangiji abin da ke faruwa da kai yake faruwa da kai. Sharri ko alkhairi da izinin Ubangiji da saninsa. Duk mutumin da zai shigo rayuwanka sai da izinin Ubangiji. In mutumin kirki ne Allah ya sani, in mugun mutum ne ma Allah ya sani. Tare da haka sai ya bashi izini ya shigo rayuwarka. Da hikima wanda kurum ta Ubangiji ce. Abin addu'a Allah ya sa mu dinga ganin abubuwan da ke faruwa da mu a rayuwa ta mahangar Ubangiji. Sabida idan mutum ya dinga ganin yanayinsa ta mahangar Ubangiji, zai dinga ba kanshi haƙuri idan sharri ya same shi. Sabida ya san zaɓi ne na Ubangiji, tare da cewa akwai mutane da yawa, amma sai shi kurum Allah ya ce wannan abin ya faru da shi. Allah ya zaɓe shi ne. Allah baya kuskure. In dai ko Allah ya sani ko, to da dalili. Wannan dalilin ba lalle ne ka sani a daidai wannan lokaci ba, amma idan ka yi dako, ka yi haƙuri, sai ka gan Allah ya bayyana maka dalilin da ya sa sharri ke samunka a yau. Dalilin da ya sa ya turo maka mugun mutum a rayuwanka, masifaffen mutum da zai zo ya addabi rayuwanka, wannan mijin da zai zo ya addabe ki a rayuwa, wannan matar da za ta zo ta ci amanarka. Duk a cikin lokaci Allah zai bar mu fahimci komar. Allah ya sa mu gane, Allah ya buɗe idanuwanmu don mu gan abin da yake yi a rayuwarmu, don mu samu sukuni a zukatarmu. Amin ya Allah. Tare da haka, wai ko shin ka taɓa ma kanka tambaya? Ina amfanin yau ɗin da Allah ya baka a rayuwa in har ba za ka yi amfani da yau ɗinka ba? Ina amfanin yau ɗin da Allah ya baka in har wa yau a jiya kake rayuwa? Ka kasa manta da abubuwan da suka faru da kai a jiya, da jiya kake rayuwa. Ka kasa manta da mutanen da suka rabu da kai a jiya, har wa yau da jiya kake rayuwa. Sun rabu da kai sun yi gaba, amma har wa yau ka kasa mantawa. Ka kasa yin watsi da bakin cikin jiya, alakan da ba ta yi amfani ba, har wa yau da jiya kake rayuwa. Duk mutumin da zai kasa rabuwa da jiyarsa, bakin cikin jiya, cin amanar jiya, ciwon jiya, muguntan jiya, duk mutumin da zai shigo rayuwarka a yau ko, zai fahimci cewa kai baka nan a yau, har wa yau kana jiya. Yana faman jawo hankalinka, amma sai ya fahimci kana tare da mutanen da suka rabu da kai a jiya. Za ka rasa mutanen kirki, za ka rasa mutanen da suke nufinka da alkhairi, sabida ka bari jiyanka ne yake maka tasiri a rayuwa gaba ɗaya. Ina amfanin yau ɗinka in ba za ka yi rayuwa a yau ba? Allah ya ba kowa hankali, wato ina amfanin hankalin da Allah ya baka in ba za ka ciyar da shi ilimi don samun tsarin rayuwa mai inganci ba? Da za a tsage kan wasu ko a kalli hankulansu, da za ka ga kwakwalwansu brand new, sabo, ba su taba amfani da shi ba. Waste of mind. Ina amfanin hankalin? Zuciyar, ina amfanin zuciyar da Allah ya doki ya baka in har za ka bar zuciyar ta kai ka lahira sakamakon cusa mata ciwo da kyashe da kiyayya da kishi da bakin ciki? Ina amfanin zuciyar in ba za ka ciyar da ita bashasha da jin daɗi da soyayya da son mutane ba? Ina amfanin zuciyar? Gaba ɗaya ma ina amfanin rayuwar in ba za ka zamto alkhairi a rayuwar mutane don a karashen rayuwarka ka haɗu da Allah a lokacin da ya yarda da kai ba? Ina amfanin rayuwar? Kada ka taɓa yadda bakin ciki guda biyu ya riske ka a lokacin mutuwa. Zafin mutuwa, sa'an nan nadamar rayuwar da ba a yi amfani da ita ba. Allah ya sa mu gane. Wato idan kai nazari ko za ka fahimci cewa gwagwarmayar rayuwa tun farko har zuwa ƙarshe akan abubuwa guda biyu ne. Ina son yi amfani da wannan dama don in yi zance ko in ba da tunanina akan ɓangare ɗaya. Kirki. Kowa na son ya zamto mutumin kirki. Kowa na son a ce shi mutumin kirki ne, tabbas wannan shakka babu, wa ma ne baya son haka? Tare da cewa Ubangiji ya yarda da mutanen kirki. Idan Allah ya kai mu gobe kiyama, Mutanen kirki za a same su a hannun dama, masharranta a same su hannun hagu. A gobe kiyama mutanen kirki za su samu huska mai ƙyalƙyali, za su karɓi littafinsu da hannun dama. Allah zai yarda da su, za su shiga aljanna, su yi rayuwa ta har abada a cikin jin daɗi da nishaɗi. Mutanen kirki kenan. A nan duniya ma idan aka ce wani mutumin kirki ne, kowa na alfahari da shi. Idan yaro ya yi albarka ko wata uwa ta ce wannan ɗana ne. Kirki kenan. To irin wannan abubuwan, wannan darajar, wa ma ne bai son a danganta shi da daraja a irin haka? Sai sa ka gan kowa na son a ce shi mutumin kirki ne. Tare da cewa fa ana samun mugunta a duniya. Mugunta sun yawaita. Babban abin tambaya, su wa ke yi? Ni da kai duk mun san wannan amsar. Amma ina son yi amfani da wannan dama zan in tattauna kan wannan lamari mai muhimmanci. Zamtowa mutumin kirki da kirkin gaba ɗaya. Tabbas, mu duk mun san a rayuwar da muke yi, zamanin akwai sharri da yawa. Gwagwarmayar da ke tsakanin ƙarya da gaskiya, gwagwarmayar da ke tsakanin sharri da alkhairi, gwagwarmayar da ke tsakanin kirki da mugunta. Mu duk mun sani ƙarara cewa mugunta na samun rinjaye so da yawa a zukatan mutane. Ana samun mutanen kirki suna daina yin kirkin sabida wasu hujjoji nasu. Wannan rashin mutanen kirkin da ake yi a wannan zamani ya sa nike son in yi amfani da wannan lokaci don gabatar da wasu tunani dangane da wannan harka, o dangane da wannan muhimmin ɓangaren rayuwa wanda shi ne yin kirki a rayuwa. Kana son ka zamto mutumin kirki, kina son ki zamto mutuniyar kirki, kana son a yi alfahari da kai, kana son kai da kanka ka yi alfahari da kanka. Wai ya lamarin yake ne? Ina son in gabatar da tunanina akan wannan. Wannan matashiya ce, amma daga baya in Allah ya so ya yarda, zan yi sauran bidiyoyi da kan bidiyoyi don in gabatar da tunanina kan wannan lamari na kirki. Babban abin tambaya wanda na tambayi kaina, me yasa nake son gabatar da tunani kan wannan lamari na kirki? Yana da ban takaici, yana da ciwo. An samu lokacin da mutane suna rasa kirkinsu. Sun yi kirki amma sun waye gari sun ce ba za mu yi ba kuma. Sakamakon gwadawan da suka yi, kuma da suka yi kirkin sai suka hadu da sharri. Mutane ne su yi wa mutane kirki amma sai mutane suka maida musu da sharri. Sun yarda da mutane sai mutane suka ci amanarsu. Sun yi gaskiya amma sai aka nuna musu gaskiya na da zafi. Sun so alkhairi amma sai aka sakanka musu da sharri. Wannan irin hali da tabi'a da yanayi ya sa wasu mutanen da suka shiga cikin fannin yin kirki sun dawo rakiya, har cewa suke yi kirki da wahala, kirkin ba ma yi kuma. Sabida da muka gwada ba mu ji ta da daɗi ba. Wasu har sun ɗau matsayi na yin shela da karantar da mutane da kira mutane don cewa a daina yin kirki gaba ɗaya, sabida rayuwan it is not worth it. Na yi kirki amma ba a nuna min irin haka ba, ta haka kuma ku daina yin kirki. Na yarda da mutane aka ci amana na, ta haka mutane a daina yadda da mutane. Na yi soyayya aka karya zuciya na, aka samun ciwo a zuciya, ta haka mutane ku daina soyayya. Na zamto mutumin kirki amma aka nuna min sharri, ta haka mutane ku daina yi. Wannan sashi na mutane ne wanda sun yi yunkuri sai ba su ji ta da daɗi ba, sai suka dawo suna karantar da mutane kishiyar haka. A cikin wannan shirin da zan gabatar muku, akwai wasu jerin tambayoyi da idan Allah ya yarda sannu a hankali zan dinga yi kuma ina neman amsoshi dangane da su. Kamar tambayoyi kamar haka. Me yasa kake son ka zamto mutumin kirki a karon farko? Sabida kada ka manta fa, niyyan da yasa ka yi abu zai iya zamtowa niyyan da zai bar ka daina yin abun ko ya baka ƙwarin gwiwan ci gaba da yin wannan abun. Manzon Allah ya yi gaskiya, sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ne kurum ya sarkake harshensa. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya ce mana fa innamal a'malu binniyat.
Duk wani mutum aikin da zai yi a rayuwa yana dogaro ne kan niyya. Wannan magana yana da girma ƙwarai da gaske idan ka yi nazari. Sabida niyyan mutum zai iya baka ƙwarin gwiwan ci gaba da yin aikin da kake yi ko ya karya maka gwiwan daina yin abin da kake yi. Idan ka gan ka yi abu amma sai ka daina, to niyyanka baya da ƙarfi sosai. Da wani niyya ka zamto mutumin kirki? Ko shin kirkin da kake yi kurum kana amfani da shi ne wurin tijara, wurin yi min, wurin na yi maka don ka yi min? Sabida ana samun mutane da yawa suna daina yin alkhairi sabida sun yi ne ba wai don alkhairin karan kanshi ba, kurum yi suka yi don suna tsammanin za a maido musu da alkhairi. Ta haka idan suka samu kishiyan haka kurum sai su janye su ce ba da ni ba. Wa'annan 'yan tijara ne da yin alkhairi. Mai yasa kake son ka zamto mutumin kirki? Sabida niyyanka shi zai bar ka ci gaba da yin kirkin ko ya bar ka daina yin kirkin. Na kamar na yi kare da wuya, amma wannan matashiya ce. In Allah yadda zan je ɗaya bayan ɗaya kan waɗannan maudu'an a cikin bidiyoyin da zai nan ga zuwa gaban Allah yadda. Ba ga wannan tambaya, da ka zabi ka zamto mutumin kirkin, wani abu kake tsammanin zai faru da kai? Washin tsammani kake idan ka zamto mutumin kirki ko ka diga ka yi ka zabi kai wa mutane kirki, shikenan sai komai ya yi maka kyau, sai komin ka ya daidaita, sai a dinga maka farha? Ka yi a hankali, sabida harshen da zai yaba ka ya fi nauyi wani lokacin da harshen da zai yi maka suka. Na fahimci cewa harshen da zai yaba ka ya fi hatsari da harshen da zai yi maka suka. Sabida idan suka yaba ka yau, tsammaninsu za ka ci gaba da yin abin da ka yi yau, kuma ba za ka taɓa fashi ba. Ran da ka yi kuskure ka fasa, ko da daidai rana ɗaya ka gaza, wannan harshen da ya yaba kan idan ba a yi a hankali ba shi zai maka suka ta inda ba ka taɓa tsammani ba. Ka yi a hankali da mutanen da za su ɗaukaka sha'aninka zuwa ga matsayin mala'ika wanda baya laifi. Daidai lokacin da suka ɗaukaka ka zuwa matsayin da har gani suke yi, kai wani mutum ne ba mai gazawa ba. Ka yi gaggawan kau da wannan tunanin a hankalinsu, sabida ranar da ka gaza, mutuntaka ya kama ka irin na mutum, ka gaza a rayuwa, ko da daidai rana ɗaya, wannan harshen nan da ya yaba ka, shi ne zai dawo yana sukanka, kamar bai taɓa yaba ka ba a rayuwa. Wannan hali ne na mutane, musamman wanda kake musu alkhairi, wanda suke expecting abubuwa da yawa daga gare ka. Be yourself. Kada ka taba shakkan disappointing irin wannan mutanen, sabida idan kai ma ka ce ba za ka yi ba, rana ɗaya kurum za ka yi mamakin waɗannan mutanen da ke yaba ka. Ta haka zamtowa mutumin kirki shiri ne, ko shin ka shirya? Ka san me kake buƙata kuwa? Ka sani ko ka shirya? Wannan gabatarwa ne, amma sauran tunanin idan Allah ya so ya yadda zan dora. A dinga bibiya kan wannan tunanina dangane da yin kirki da zamtowa mutumin kirki. Allah ya muna jagora, Allah ya sa mu faɗi daidai, Allah ya sa mu yi katari. Ni ne dan uwan Kule Hambal na gabatar muku da wannan tunani, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.